Asra, Asra.
Barkanmu da kasancewa da ku masu sauraron mu. Sunana Rahma Kabir Ibrahim daga tashar Asra 24 TV. Ku biyo mu domin sauraron littafin Menene So kashi na ɗaya. Sara da sassaƙa, Nana ta faɗa kan gado tana birgima, babarta ta faɗo cikin ɗakin. Fara ce mai cikar jiki, ba ta da tsayi, in ta yi dariya za ka ce son a sani ne, na nuna haƙorin hajji ko kyan fuskarta, ko lafiya kada ki yi mana hauka. Ta taso durƙushe a kan gadon tana rungume da takarda. Hajiya, ni ce na zo ta ɗaya a laliban fa, kai Allah na gode maka. Ta yi tsalle, kai yanzu ko hutu ba zan yi ba, zan faɗa poli abina. Hajiya Asabe cikin dariya mai nuna farin ciki ta juya za ta fita. To a yi dai murna a hankali, kada a yi targaɗe. 'Yan mata suka cika ɗakin don taya Nana farin ciki, sai shewa da tafi da yawan dariya kan kowace magana su ne kawai abubuwan da ke ji a ɗakin. Sai can yamma suka watse. Da misalin ƙarfe 9 Hajiya Asabe ta sake shigowa ɗakin ta sami Nana a kwance. Ke wai ki zo in ji malam. Nana ta amsa cikin yunƙuri. Malam Sani fari ne kal, bambancinsa da Fulani shine girman jiki, yana da jiki da teɓa. Sai dai fuskarsa ta tara kyawawan abubuwa kamar ido, hanci da baki, da ma zaman fuskar gaba ɗaya, musamman yadda ya tsara zaman gemunsa. Yana zaune kan kujera, duk da ya cire babbar rigarsa da niyyar hutu, hakan bai sa ya kwance tanƙamemen rawaninsa ba. Kai da gani ba tambaya, ka san gardi ne ya sami kuɗi, musamman in ka yi la'akari da hanyar da yake bi don kashe kuɗinsa. Ta durƙusa, "Baba, sani da zuwa." Ya dube ta kurum, "Sai yanzu kika ga damar mini sani da zuwa?" "A'a baba, wallahi ban san ka dawo ba." "To sannu, ya gida? Na ji ana kin sami takardar fita makaranta ko?" "Eh baba." "To Allah ya sa alkhairi, yanzu kuma sai me?" Ta yi dariya. "Baba, wai da a so na in ci gaba da ko diploma." Ya gyara zama yana nuna ta da ɗan yatsa. "Ke jinan, aure na gada, ban gaji boko ba. Na fita haƙƙi, kin sami ilimin zamani don ƙarin nutsuwa, kuma kin isa aure. Uwarki ma ita ce ta matsa mini, wai ita ga 'yar boko, sai kin yi boko, to na fita haƙƙinki. Abinda na gada shine haddar Alƙur'ani mai girma. Tun hadda ta biyu kin ƙara ta ukun da na ce?" Ta soma in ina, "Baba ai, baba ai." "Ƙarya na yi miki? Za ki yi mini musu? Haddarki ta farko ita ce ta allo wacce kika ɗauko ta ƙasa, da kika ƙare na sa kika yi Alƙur'ani ta sama cikin tajwid, ko na yi ƙarya?" "Baba, ai ba musu zan yi ma ba, cewa zan yi ai biyun ma sai na ga ba sai na koma baya ba." "To na ji, kin gane karatun fiƙihu da hadisin da na sa ki? Shi kuma fa a littafin Izziya kika tsaya, sai haddar Mukutaral Ahadis da kika sa yi, amma shine wai ke ga 'yar boko, wai zaki neman wani diploma. To ba shi ba, ba kya zuwa neman difresa in akwai? To ki ji, daga nan sai gidan mijinki, aure zan yi miki, dama akwai mai son ki, abokina ne, to da shi zan haɗa ki. A shekarar nan ba za ki sake zauna min a gida ba." Gaban Nana ya faɗi, ta dafa ƙirji. "La, baba, abokinka?" Ya juya cikin fushi. "Ke Aisha, ki shiga taitayinki fa, abokina ya wuce aurenki ne ko bai isa aurenki ba? Ke banza banza ɗin nan. Gaya min lalatacciya, wai ga ki matar yara 'yan boko ko? In na kawo shi ki wulaƙanta shi, ki ce ba kya so, tashi ki bani waje." Ta tashi cikin riƙe baki ta koma ɗakinta. Nana ita ce ‘ya ta farko wacce ƙanne biyu maza da ‘yar auta mace suke bi. A gidan Alhaji Sani, shahararren mahaddacin Alƙur'ani mai girma, mutumin birnin Kebbi, wadda ya yi kaka gida a Maiduguri. Yana tafiyar da aikinsa ne ta hanyar abin da ya karanta a matsayinsa na alƙalin gasar Alƙur'ani mai girma. Duk abin da ya samu ta hanyar Alƙur'ani ne, domin tun gasar duniya da aka gayyace shi ya sami kyauta mai tsoka daga ƙasashen duniya, da su ya gina katafaren gidajensa. Tafiya gasar littafi mai tsarki tare da ta tafsiri. Ya sami kyauta wadda ta doke ta da har ma sai da gwamnatin Saudiya ta ɗauke nauyinsa. Ya shiga cikin malaman da suke wajabta a wuyansu ta hanyar zakka. Dawowarsa gidan ne wani alhaji mai zuciya tare da tashan kuɗi, wato Alhaji Aminu na Annabi, ya bashi mota, ya kuma wanke ‘yarsa Asma'u, wato Hajiya Asabe, ya bashi. Bayan an ƙare biki suka tafi Saudiya, can suka yi umara da hajji, suka taho gida ƙunshe da cikin Nana Aisha. A shekarar da ya sami muƙamin alƙali ne ya haifi 'yan biyu maza da aka sa wa na farkon Aminu, Sunan mahaifin matarsa. Na biyu kuma Abdulsamad, sunan mahaifinsa. A wannan shekarar ne ya kafa harsashin makarantarsu mai suna Darul Qur'an. Bayan shekaru guda aka kammala komai na makarantar, wanda ke kunshe da ajin ƙira'a 10, kowane aji ɗauke da malaman fannin. Ya kuma soma gina wadda ta fita girma mai suna Nasiya, ta koyar da ilimin addini da Arabiya a ƙarƙashin taimakon ƙasar Sham, Pakistan da Kuwait da 'yan kuma ƙasarsa Najeriya. Ya mallaki halali mai tsoka, duk wani abu na addini da za a yi ba ka rasa shi a wurin. Dole ƙaramar 'yarsa Khadija ta zama 'yar auta don wuyar da matar tasa ta sha. Mutum ne mai tarin abokai don iya dattakonsa, sai dai mutum ne mai ra'ayin ya mallaki gidansa da ƙarfi ba da siyasa ba. Don haka a gidansa da matarsa kawai suke son 'ya'ya, ba sa samun sakin fuska a wurinsa. Sai dai 'ya'yan nasa sun ƙera sa'a wajen tarbiyya, kamar abin da za su ci da na sawa da sha'anin karatunsu da iya rayuwar gida da ta waje. Nana ita ce mai kama da uwarta kamar an tsaga kara. Duk da ɗaukacin yaran duk sun yi kama ne da uwar tasu, don haka ake yi musu kallon Larabawa. Amma duk da haka ita Nana duk abin da ka gani bai yi kama da na uwarta ba a jikinta. To na ubanta ne, fara ce kal mai cikar halitta kamar uwarta. Gashin kanta shine abin da ya shugabanci kenta wajen yawa da baki da ƙyalli. A taƙaice dai duk inda zaka zaci Nana Aisha ta wuce nan 100%. A yanzu haka shekarunta na haihuwa 18. Wannan cacar baki da ake na kammala makarantar sakandare ne. Da safe Nana na zaune tana karya kumallo a cikin ɗakinta. Abdul ya shigo. "Yaya, wai ki zo," in ji baba. Bata amsa masa ba, ta cire hannu daga abincin. Shi ko bai fita ba sai da ya ga tashinta. Sannan ya yi gaba ya bi ta a baya. Yana zaune kan dandumar sallarsa. Ta durƙusa, "Gani baba." Ya dube ta ɗan wani lokaci sannan ya shafa addu'ar da yake yi. "Ina so ki zauna cikin shirinki. Yau Alhaji Nafi'u zai zo ku gana. Ki kuma iya kanki, ki san abin da zaki ce masa. Dan da yarda Allah shine mijinki." Yau ce ranar farko da Nana ta ƙura wa mahaifinta ido. Yana yi mata magana ta soma kasa fahimtar abin da yake cewa da irin amsar da ta dace ta mayar masa. Har ya gama maganar ba ta ɗauke ido daga kansa ba. Shi ma bai bata damar ta ce komai ba, sai cewa ya yi, "Tashi ki fita." Hajiya ta tsaya kan Nana har sai da ta haɗa kwalliya, sannan ta sanar da ita cewa Alhaji Nafi'u na falo, ta kira Khadija su tafi tare. Har yanzu Nana ta kasa samun wata hanya da ta dace ta bi wajen magance abin da ke neman jefa ta a wani hali. Ta tashi ba musu, ita da Khadija suka taho falo. "Wai wai wai," ta faɗa cikin zuciyarta, gabanta ya faɗi. Malam Sani ya rage ne ya kira Alhaji Nafi'u abokinsa, amma zai kai sa'an babban yayansa. Haka zalika ba tantama ai yayi biyun baban nata. Kansa banda burbuɗin furfura ba wani abu mai kama da gashi, da gani ka san babarbare ne. Fuskarsa cike da zane, taya-taya ba masaka tsinke. Sai ka yi tsokaci ka leƙa cikin ramin da ke tsakiyar kumatunsa da goshinsa za ka hango jajayen idanu da ƙaramin baki da hanci. Gajere ne ainun, tumbinsa zaune yake daban kamar ba a jikinsa ba. Hakanan babbar ƙafarsa, sai dai da alamar ba mai kuɗin wasa ba ne ba. Ta sunkuyar da kai ta wuce gefe guda ta zauna. "Ranki ya daɗe, barka da fitowa." Muryar mai kama da ganga ta razana Nana, inda take shakkar gaishe shi don kar ya sake buɗe muryarsa. "Aisha, yaya makaranta? Na ji an yi nasara, Allah ya sa alkhairi." Ta ce amin. Mutum ne mai yawan dariya, don hakan ne jajayen 'yan ƙwayoyin haƙoransa masu kama da borin jini ba sa tsada. Nana sai satar kallonsa take. Kai ana cewa ba dole ne, mace ta damu da mutum namiji ko kyauta. Amma wallahi dole munin Alhaji Nafi'u ya dame ka. Ta faɗi a ranta. Ya dinga yi mata tambayoyi tana bashi amsa cikin sauri don rashin ƙaunar maganarsa. Kun saurari kaɗan daga cikin littafin Menene So babi na ɗaya. Ku biyo mu a wani satin domin ci gaban shirin namu.
Asira, Asira.